بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 30 ne ga watan Rajab. Oh, to tuba nake. Lahadi. To, mun yi karatu wancan Talata? To, yau muna ranar Lahadi, daren Litinin, 30 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2025. 30 ga watan Jumadal Akhira, daren 1 ga watan Rajab. Ƙwarai Malam Bakar, Allah saka da alkhairi. 30 ne ga watan Jumadal Akhira, gobe insha Allah 1 ga watan Rajab ko, shekara 1447, daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka da ke layin Alhaji Bello Abdullahi da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Muktasar Usuli Ahli Sunna, wanda kuma wannan shine darasinmu na bakwai insha Allahu ta'ala. Haka ne? Mun samu asullai tushe guda huɗu. Yau in Allah da za mu tashi a na biyar. Malai mastake da wa min usulihim al-imanu bil yawmil akhir. Magana ta girmama. Daga cikin usullai tushe na aqidan Ahlus sunna shine mun yarda, mun sakarkance akwai ranar alkiyama. Wata rana ne wanda kafin zuwanta babu kamanta, in ta zo kuma ba a maimaita irinta. Rana ne da Allah ke mabayi, yake dawo da bayi cikin rayuwa, ya kuma musu sakamako, ya auna ayyukansu, ya musu sakamakon da ya dace da ayyukansu. Waɗanda suke ba musulmai ba sun karyata wannan rana, sun ce idza mitna wa kunna turaban, ko a inna mene la mab'uthun, za a sake tada mu bayan mutuwa. To mu Ahlus sunna mun yi imani da akwai rana alkiyama. Shi yasa muke riko da aqida dan mu je ma Allah da abin da yake so, dan ya ce a ranan ba abin da zai amfani mutum sai ya zo da ingantar da zuciya mai kyau, kubutacciya daga shirka, kubutacciya daga bid'a. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa me man ata Allah bi qalbin salim. Wannan kenan. Sannan kuma rana ne da take raba gardama, take kwatan ma wanda ya gaskiya zai ga amfanin gaskiyansa. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan rana tana da babban sha'ani a duniyar musulunci, shi yasa suke da sunaye mabambanta juna da suke nuna halaye mabambanta juna. Allah ya kira ta da suna yawmul jam'i, ranar da zai tattara kowa da kowa, kuma tsirara, haihuwan mahaifiya. Yub'athu an-nas yawmal qiyamati hufatan uratan gurla, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma rana ne ta rarrabe mai imani da marashi, da mai aiki na ƙwarai da mai mummunan aiki. Hadha yawmul fasl jama'nakum wal awwalin. Mun gane ko? Sannan duk abin da aka ɓoye a ranar Allah zai fallasa shi. Yawma tubulas sara'ir. An kira ta yawmul qiyama saboda mutane za su tsaya gaban Allah tsawon shekara 40 gam ana tsaye ana jiran hisabi. To da haka wannan rana tana da sunaye masu yawa. Yawmut taghabun, ranan kamunga, duk suna as-sa'a ko wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. To duk waɗannan abubuwa da kuka ji na sunayenta yana nuna tana da faɗin al'amari, tana kuma da buƙatan kimtsi mai tarin yawan gaske.
Shi yasa a wannan babin yana daga cikin babubuga masu tsayi da za ku ji abu ba ɗaya ba a ƙarƙashin shi. Can Alƙur'ani da aka zo cewa maganan Allah ne, saukakke ne, aka yi aka gama. To ita alkiyama za ku ji babubbuka ne a ƙarƙashin shi wannan asalin tushe ɗin da za mu karanta. Ya Allah, ka sa mu je mu alkiyama da kimtsi na gari. Wanda suka rasu daga cikin musulmi, Allah ka yafe musu. Malai ce wa ma fihi mimma akhbara Allah azza wa jalla. Ahlus sunna wal jama'a suna yarda da sakankancewa da duk abin da Allah ya ba da labari game da wannan zuwan alkiyama din. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya ba da labari a bisa harshen manzansa, mutane za su ta cikin zufa, kowa gwargwadon zunubansa, gwargwadon zufansa. Mun karanta da kuwa Tariqus Salihin cewa ladanai ne kadai suke da alfarman da zufa ba za ta taba shanye su ba, amma akwai wanda zunubin shi zufan za ta shanye shi, halakakke ne, dan wuta ne shi. Ladani ne kadai mai kiran sallah Allah ya masa wannan alkawarin da cewa shi ya tsira. Malam Kabiru, hani allahu. Mu ma za mu koma ladanci insha Allah, za mu mutu muna ladanci da limanci ko muallim. Eh, sun ce wa ladanai ba su kuɗi, ƙarya ne, wallahi ƙarya suke yi malam. Akwai ma wanda ya kai ladani arziki? Duk ladani ka sai ka gan shi da wadatan zuci. To da kuɗi da wadatan zuci, wanne yafi zama arziki? Wadatan zuci. Wannan mara sa'adar yana za ka ba Malam Kabiru miliyan 3, zai ji kuɗi ka bashi mai tarin yawa a duniya. Haka ne? Ya ce ƙwarai. Ni kuma yanzu ka ga miliyan 3 ba abin da za su yi mun, sai dai maneji, saboda kila mu ba ladanai ba ne, sai matsalolinmu ya fi na ladanan yawa. Amma dai mu ma za mu dawo insha Allah. Ko da lokaci lokaci ne ka rinka ladanci, arziki ne. To daga cikin hikimar ranar alkiyama shine a yarda da dukkan haƙoƙinka. Akwai waɗanda ba a duniya za ka ci su ba sai a ranar gobe. Wani zai zalunce ka, sai aka ce ka yi haƙuri. Me yasa aka ce ka yi haƙuri? Akwai ran da za a biya ka. Kan sanin cewa ka akwai tashin akwai ranar lahira yana sa musulmi ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kai yanzu yadda ake Najeriya nan, da babu lahira ai duk yan ta'adda za mu zama. Ko malam Shanono, to an cuce mu kenan ba lahira. Yanzu ba za a tsayi da mutanen nan a tambaye su ba ina za mu sa kanmu gobe? Ai da sai kowa ya kama ka mutuwa ka tashi kawai. To amma mu mun san akwai alkiyama, kuma Allah zai tsayi da kowa ya tambaye shi. Waqifuhum innahum mas'ulun. Za a tsayi da mutum a tambaye shi ya aka yi. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To daga cikin abin da ya shafi alkiyama, muna imani da duk abin da Allah ya ba da labari game da alkiyama din, wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzansa tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya bashi labari. Kai na ka je kwana biyu baka zuwa majalis? Eh, mene? Baka san na dawo ba? Baka WhatsApp ne? To ka rinka bibiya kuma kai muraja abin da aka yi wancan satin. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, alladhina yu'minuna bil ghaibi, mu'minai na gaskiya su ne waɗanda suke imani da ghaibi, ma'ana sun yadda da Allah akwai shi suke bauta masa, sun yadda da akwai aljanna suke mata aiki. Ko yawwa, alghaib shine duk abin da baka iya riskansa ta hanyoyi guda biyar, Malam Yunus, ko ka gan shi, ko ka sunsuna, ko kai shi'uri ka ji shi a jiki kamar zafi da sanyi, ko ka shafa shi ka riƙe shi da sauransu, ko ka ji motsinsa, sautinsa. To duk abin da baka jin sa ta waɗannan ana ce masa gaibu. Kaga aljanna ai ba mu ganta ba, mu ji kanshin ta ba, amma mun yadda akwai ta, kuma Allah da za mu shige ta. Ko ba mu ga Allah ba, kuma mun yadda akwai Allah, kuma shine Ubangijinmu, kuma mun ga alamomin, kuma in Allah da ran alkiyama za mu gan shi. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum. An fahimci wannan? Yawwa, to ahli sunna suna yadda da wannan. Shi yasa mafi kankantan tunani, in dai akwai hankali a cikinsa, yana yarda da wannan. Malami ne a makaranta ya tara yara, Kirista ne, ya ce musu, Ina Allahnku?" Su ba suna da gunki ba, suna cewa Mary, Jesus Christ ne da sauransu. Ya ce, "Ina Allahnku?" Ba a ganin shi. Yara suka yi shiru, suka rasa mai za su ce. Ya ce, "Shi kenan, babu Allah. Shi kenan, ku yadda ba Allah, ku bi Yesu mai ceto." Sai wani yaro ya ce, "Uncle, uncle, do you have sense?" Ya ce, "Of course." Ya ce, "Show me your sense. Kana da hankali?" Ya ce, "To ciro mun hankalin gani." Shi ma sai ya turu, sai ce, "Our teacher is a madman." Shi kenan, ka zama mahaukaci, tunda ba mu wanda zai ce ba Allah mahaukaci ne shi.
Yaro ƙarami zai iya gane wannan. To Allah ta'ala ce muminai na gaske su ne wanda suke imani da ghaibu, wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, yin ta akan lokaci kuma bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan dangane da abin da muka azurta su suna ciyarwa. Mumini baya ruwa, yana badawa dan ya san Allah zai biya shi, kuma ya san ko ya bayar ko bai bayar ba tumbir za a sa shi a kabari, ba za shi lahira da dukiyar ba, sai ya ciyar don Allah dan ya riske ta a gaba. Allah ka azurta mu kuma ka ba mu ikon ciyarwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, mu'minai har wa yau su ne wanda suke gaskata abin da aka saukar zuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar gabaninka wanda mun ji su a babin imani da alqur'ani. Wa bil akhirah, dangane da al'amarin lahira ko yuqinun, masu sakankancewa ne, sun san yadda Allah bai kasa saukar da ruwan sama ba, ba zai kasa ba su aljanna ba. Kuma sun san cewa yadda suke jin zafin rana kamar hakan sun sabi Allah akwai zafin wuta, to sun sakankance game da Allah, duk abin da Allah ya ce sun yarda. Ula'ika, kaga irin waɗannan mutane da suka samu irin wannan imani, maza ne ko mata, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shari'a daga ubangijinsu. Ya Allah ka samu a cikinsu. Wa ula'ika humul muflihun, sannan waɗannan su ne masu babban rabo wanda za su samu abin da suke so na rahama, za kuma su kuɓuta daga abin da suke tsoro na azaba. To yanzu wannan matashiya ne, sai mu fara ƙirga waɗannan gaɓoɓin namu, Mala Abubakar, haka ne ko? Na farko dangane da imani da mene? Ranar alkiyama. Wa yadkhulu fil imani bil yawmil akhir, yana daga cikin abin da ke shiga cikin cewa ka yarda da ranar alkiyama, al imanu bil qabri, ka yarda cewa akwai kabari. Kabari ka aikuwa ma ya gani, ko ba haka ba ne? Kuma ka san cewa kabarin nan ma rahama ne a saka a ciki. Wani bai ma samun gatan shiga kabarin. Har yanzu na san waɗanda a garin nan ruwa ya tafi da su, su bakwai, guda biyu aka ga gawansu, biyar ɗin har yau salatul ghaib kawai aka taru aka yi musu sallan ba su ba gawan, aka yi sallah aka roƙi gafar. An fahimci wannan? A hanya Abujan nan gada ake ni ko aka yi, direban ana ruwan sama kawai ya sauka bai sani ba, sai cikin to sai ruwa ya tafi da su. Biyu kaɗai aka gani cikin su bakwai. Allah ya gafarta musu. To muna imani da cewa akwai kabari, wa ma fihi, kuma mun yadda da abin da ke cikin kabari, minan na'im, na daga ni'ima ga wanda ya aiki na ƙwarai, ko wal azab, da kuma abin da ke cikin sa na azaba ga wanda ya aiki wanda ke ba na ƙwarai ba. Ku faɗa min ko da ɗaya daga cikin abin da ke nisanta mutum daga azaban kabari. Sadaka? Eh, gaskiya ne, amma ba shi na so ka kawo ba, tuna mun yi sha uturk. Birrul walidain. Amma dai wanda nasi ya kawo kai tsaye. Karanta Suratul Mulk. Ka wawaji gaskiya aurar da kai. Haka fara manta duk da editing din da kake. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce almani'atu min azabil qabr. Akwai wata sura cikin Alqur'ani, ayoyinta guda 30 ne. Yace kai ku saurara ku ji, wannan suran tana tsayawa sai ta cece ka daga azaban Allah. Yace kai ku saurara, ita ce tabarakal ladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jama'a, ku rinka karanta tabaraka a duk dare, tana koran talauci, tana koran azaban kabari. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. To me kuma ke kawo azaban kabari? Aban guda biyu.
Rashin tsarkaka daga fitsari.
Yawwa, rashin tsarkaka daga fitsari. Iye, ka faso gari bana na yadda. To na ji ɗaya. Na biyu, me ke ja azaban kabari? Alladhi yamshi, yawwa, yawo da annamimanci. A ɗauki maganan wannan a kai ma wancan da a haɗa fitina. Duk mai wannan, annabi sallallahu alaihi ya ce dan azaban kabari ne shi. Za a yi masa azaba a kabari. Kun tuna hadisin Imamu Muslim ko? Da ya zo wucewa ya ga kaburbura guda biyu. Ya ce waɗannan kaburburan guda biyu, innama menene yu'adhibani, ana musu azaba, wa ma yu'adhibani fi kabirin, ba kuma ana musu azaba kan abin da susan da suka aikata sun ɗauke shi babban laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bala innahu lakabir, amma wallahi babba ne a wurin Allah. Sai ce kun ga ɗaya daga cikin su ya kalli kabarin ya ce bai tsarkaka daga fitsari, bai tsayawa ya gama sai ya miƙe fitsarin ya fito ya taɓa shi saboda sauri da rashin natsuwa. An gane? Sai na biyu ya ce kana yamshi bin namima, shi yawo yake da annamimanci, ya ɗauko maganan wancan ya kai ma wancan ya haɗa fitina.
Ko ta waya, ko ta magana, ko ta rubutu, ko dai ta yaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka karyo mishi reshe, ya kuma tsaga reshen biyu. Ka gani, bayan an karyo shi ya tsaga biyu, kuma a sahara, zafin rana, ya soka akan wannan, ya soka akan wannan. Ya ce ina fata an sausauta musu azaba matuƙar waɗannan itatuwan ba su bushe ba. Bi ma'ana sun ci alfarman wucewan shi, an tsagaita, itatuwan na bushewa azaba za ta dawo. To mun yadda tunda annabi ya faɗa, shine wannan. Khilafan lil mu'tazila, sabanin mu'tazilawa. Ko a garin nan akwai masu wannan da'awar cewa ba azaban kabari. Malam, kai aiki fa, wa billahi allazi kai aiki, akwai bugu malam. Eh, ana surfe. Ka karanta hadisin Albara bin Azib kaji, akwai da aka dake shi, annabi sallallahu alaihi ce ihun da zai yi mutane da aljanu ne kawai ba su ji, amma har dabbobi suna jin za ke casa wanda ake ma azaba a kabari. Sannan akwai bacci mai daɗi da yalwa na budawa ga wanda ya abin da Allah yake so. To mu'tazila suna ƙaryata wannan, war rafida da yan shi'a, wal khawarij da yan wuce gona da iri, wa man sara ala sairihim, da wanda ya tafi akan irin fahimtansu. Duk wanda ke kan irin fahimtansu to ya shafi wani abu nasu ko da ba a cikin su yake ba. Wa kana Uthman radiyallahu anhu, ga wanda ya fi kan imani da kusanci da annabi da fahimtar sunna, kuma surukin annabin Allah, shine Uthman ibn Affan. Ya kasance idza waqafa ala qabrin, kuna ji ko? In ya tsaya kan kabarin wani mutum da ya rasu, baka, sai a ji yayi kuka mai sauti, sai ya kuka har a ji sautin kukansa, hatta ya bulla lihiyatahu, har sai ya jika gemunsa da hawaye. Zai kuka har sai an ga gemunsa yana ɗiga da hawaye. Faƙila lahu, sai aka ce ma sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, tadhkuru aljannata wan nar, kakan ambaci wuta da aljanna kai da kanka ko ka tuna da su, fala tabki, amma sai mu ga baka irin wannan kuka, wa tabki min hadha, amma sai kai kuka saboda kabari, kabari ai bai kai jahannama ba. Faqala, sai ya ce to ai ba ku da ilimi ne sa kai wannan, amma ga fatawa. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, magana ta kare, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, alqabru, yan uwa kun ga wannan ramin da muke sa masoyanmu da mamatanmu, awwalu manazilil akhirah, shine masaukin farko na lahira. Duk wanda aka gicciye shi aka shimfiɗar to ya fa tafi, ba batun dawo. Fa in yanju minhu, idan mutum ya yi aiki na ƙwarai ya kuɓuta daga wannan ramin da ake sa shi na kabari, fama ba'dahu aisaru minhu, to abin da zai biyo baya na siradi da hisabi da wuta duk yafi komai sauƙi, zai je aljanna, saboda shi kabari adireshin lahira ne. Wa in lam yanju minhu, idan ko mutum bai kuɓuta daga kabari ba, fama ba'dahu ashaddu minhu, abin da zai biyo bayan maganan kabarin nan yafi wanda ake gani tsanani. Ya Allah, muna neman tsarinka daga azaban kabari. To mun ji na farko. Sai na gaba ta biyu ƙarƙashin imani da ranar lahira. Mala ya ce wafil qabri dhammatin wa fitna. A kabari akwai wani matsa da kuma jarabawa. An fahimta? Kabari na matsa mutane. Allah sallallahu alaihi ce wanda za a yi azaban kabari, idan kun san ribs su ne haƙarƙari ko haka suke, in ƙasa Allah ya umarce ta ta matse shi sai su shiga junansu kamar yadda kake saƙa hannuwan kan nan, haka ƙashi ke shiga cikin ƙashi. In Allah ya so ta matsa mutum haka har kiyama, in ya so ta buɗe, in ya sarara ya sa ta dawo har a tashi alkiyama. To kabari yana da wannan runguman, wannan matsa ɗin. Wa fitnatun, kuma akwai mala'iku masu tambaya a ciki, shine ma'anar fitna ɗin, tambayan kabari. Fitna shine su'alul qabr. Fa Ibn Umar radiyallahu anhuma, domin an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qal, an karɓo daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, fi mauti Sa'ad bin Mu'adh. Allahu akbar. A lokacin da Sa'ad dan Mu'adh ya rasu. Sa'ad bin Mu'adh shine wanda da ya mutu al'arshin Allah ya girgiza, shine sabon da ya samu wannan matsayin. Annabi sallallahu alaihi ya ce al'arshin Allah taharrak, ya motsa, ya girgidi saboda ɗaukar ran Sa'ad bin Mu'adh. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai aka ga yana nade tufafinsa kamar yana tsallake Sanda zuwa kamar yana tsallake ruwa haka ko rami. Sai suka ce ma'anar sallallahu kana naɗe tufafi kana tafiya a haka alhalin babu ruwa ko rami? Ya ce mala'iku ne cike da wurin, ni na ganin su, su nake kauce ma. Suka ɗauki gawan shi, suka ce ba mu taɓa ɗaukan gawa shagwal ga mutum amma kamar ba shi akai ba. Ya ce ni na ga mala'iku suna riƙe da shi, ku dai makaran kuka riƙe, amma mala'iku suka ɗauki Sa'ad. To ana shi ne sai ya ce ana sa shi a kabari, sai ga Annabi sallallahu alaihi ya ja da baya. Me ya faru? Ya ce ƙasa ta kama Sa'ad, sannan ta sake shi. Akwai wanda ya taka ɗaya daga cikin matsayin da Sa'ad ya taka? Akwai wanda zai taka daga nan har a tashi kiyama? Babu shi. To Malam Usaimin ya yi maganganu guda biyu ƙarƙashin wannan hadisin. Na farko da ya zo kansa yake cewa in sahal hadith, in har hadisin ya inganta cewa ƙasar ta kama Sa'ad bin Mu'ad, shi Sa'ad nashi kama wannan mara balale ne, ba na azaba ba ne. Kun fahimci magana? Haka Malam Usaimin ya faɗa. To amma tabbas matuƙar mutum je kabari babu aiki na ƙwarai, kabari yana matsa kuma yana kama mutum. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hadha alladhi taharraka lahu al-arsh. Kun ji ko? Wannan shine fa wanda al'arshin Allah ta girgiza a lokacin da ya mutu. Wa futihat lahu abwabus sama, kuma da Sa'ad ya mutu da za a shiga da ran shi sama, sai da aka buɗe duka kofofin sama, ba wanda aka rufe ciki, aka buɗe su duka. Wa shahidahu 70 alfa min al mala'ika. Kun gani ko? Wa shahidahu, kuma suka halarci sallan jana'izansa suwa ne? 70 alfan min al mala'ika, mala'ika 70,000 Allah ce su sauka su sallan gawan Sa'ad kafa a kawo ran shi. Laqad dumma dammatan, kabari ya kama shi kamu ɗaya. Wasu malamai suka ce kafaran shi kenan na ƙarshe da Allah ya mai na zunuban shi. Kun fahimci magana? Kaman kankaran zunubai ne, Allah na so ya da shi ran alƙiyama babu wani abu tare da shi. Thumma furrija anhu, daga nan sai aka buɗa masa kabarin, ƙasa ta buɗe aka yalwata mai kabarin. Mu ma Allah ka yalwata mana. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, yana daga cikin abin da zai tabbatar mana da al'amarin imani da ranar lahira da kabari shine hadisin Abi Huraira. Shi ya suna Abi Huraira? Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya muku albarka. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, annahu kana yata'awwadhu min azabil qabr, cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana neman tsarin Allah daga azaban kabari. Qul a'udhu ko al-isti'aza shine ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin wani abu kafin ya zo gare ka, shine isti'aza. Kun ga kabari ai ba riga an shiga ba, bai riga ya zo ba, to ana neman kariyan Allah kafin zuwan lokacin. Ya Allah ka kare mu, ka yafe ma wanda suke ciki. Wa azabi jahannam, sannan Annabi sallallahu alaihi yana neman tsarin Allah daga azaban jahannama. Ya Allah, mu ma muna neman tsarin ka daga azaban jahannama. Wa fitnatid Dajjal, da fitinan Dajjal wanda za mu zo a shiratin sa'a zai zo a ciki. Mun samu gaɓoɓi guda nawa ƙarƙashin wannan? Biyu. Sai na uku, Malai ce fa nu'minu bil qabri, har wa yau dai muna imani da al'amarin kabari, wa ma fihi, da abin da ke cikin sa, minan na'im, na dangin ni'imomi, lil mu'min, ga mumini. Saboda ƙarshen abin da zai faru da mumini bayan ya gama amsa tambayoyi shine za a nuna masa makomansa a gidan wuta farko, zai tsorata. Albara bin Azib radiyallahu anhu ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi ka kuru, da ka zo nan ba aiki da gidan da zaka zauna kenan. Kamar yadda hadisi ya ce duk mutumin da ka gani a duniya yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. Aikin shi zai tabbatar mai da gidan da ya zaba ma kanshi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa hadainahun najdain. To shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai a kawar da wutan, sai a nuna mana aljanna insha Allah. Daga nan sai mumini ya cirata, ya yunkura da nufin zai shiga, sai ce a'a, ai lokacin bai yi ba, bishara ce wannan, amma dai nan shine gidanka ranar alkiyama, ba haufi. Sai da shi nim bi khairin, yi bacci cikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi ce zai wani bacci mai daɗi kamar baccin da ya fi baccin ango a daren farko. Ka san ango don an gama rikici a gaje yake ko Da wuya ma ya samu sallah asuba in ba sa'a ba. Kwana Yunus, haka ne? EFCC to baya nan yau ya yi giya ba. To a dai kwanciyar hankali ana kwatanta shi da kwanciyar hankali. Ashe aure ni'ima ne, ba tashi hankali ba. Allah ya baku nagari masu ƙaunanku. Wa ma fihi min al'azab, haka nan mu Ahlus sunna mun yadda da akwai azaba a cikin kabari, lil kafirin, ga wanda suke kafirai. Wa man arada Allah azza wa jalla azabahu, da duk wanda Allah ya yi nufin ya yi masa azaba, min usatil mu'minin, daga cikin masu sabo a cikin muminai. Allah ka tsare mu da shiga. Shi ne kaga kaman wancan wanda bai suturta daga fitsarin, ai mumini ne. Wancan magulmacin ai mumini ne, amma kuma kaga ya ja ma kanshi. Allah kai mana tsari. Malai ce ga dai magana, ƙarshen magana. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Ita ce wuta da za a rinka bijirar da su gare ta, guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Kaga ya nuna akwai azaban kabari, ba je lahira ba. Ya ne me zai tabbatar ma akwai azaban kabarin? Saboda a gaba mai Allah ya ce, wa yawma taqumu sa'a, kuma a ran da alkiyama za ta tashi. A ce wancan na bayan azaban kabari ake nufi, tun daga shi a gaba an ce da kuma ran da alkiyama za ta tashi. Ashe wancan an yi shi ne kafin tashin kiyama, a rayuwan barzakhu, rayuwan kabari. Za a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar tashin alkiyama kuma za a ce ku shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. Wa ghairiha min al-ayat, da ma wasu da suka zo na ayoyi wanda ba mu kawo su a nan ba, in ji malam. To mu dai mun yadda, kuma za mu yi aiki, ko muna neman Allah ya tsare mu. To sai malam ya ce, wa amma ma ya ta'allaqu bi qaulillahi azza wa jalla mukhbiran an qawlil kuffar. Kun ga dangane da tashin alkiyama, inda Allah yake magana dangane da abin da ya ratayu da faɗin Allah da yake ba da labari game da maganan da kafirai za su rinka cewa, man ba'athana min marqadina, wane ne ya tashe mu daga baccinmu? Surati Yasin aya ta 52 ko? An kira mutuwa da bacci saboda akwai tashi bayanta. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha ko wallati lam tamut fi manamiha, har zuwa ƙarshen aya. To ce wanda kafirai za su yi, wa ya tashe su daga baccinsu? Malai ce qala ulama, gane da wannan aya malamai suka ce sun faɗi wannan ne bi annaha raqdatun qabla al-ba'th, ai wani kwanciya ne, wani bacci ne za su yi kafin tashin kiyama, ai bi ma'ana mutuwa ce kafin a tashe su zuwa ga abin da suka aikata. Wa qala ba'dhum, wani sashin malamai kuwa suka ce hiya raqdatun bin nisbati lima ba'daha, an kwatanta kwanciyan kabari da mutuwa ne da bacci, bin nisbati, idan aka gwama ta aka hada, bima ba'daha, na daga abin da zai biyo bayanta, min al ahwal, na tsananin tsoro mai razani, mai tada hankali, mai kidimarwa, shine ahwal. Za a gansu daban-daban. Waji a yawma idin bi jahannam, tun farko ma waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ganin mala'iku kadai zai sa mutane shiga taitayinsu da razana da tsorata. Sannan kuma sai ga wuta kawai tana jan mala'iku, tana da kaca 70,000, in ji Allah. A kowane kaca akwai mala'ika 70,000, kowane mala'ika ya fi ƙarfin duniyan nan, amma tana jansu suna janta. Allah kuma zai ce a ɗiba duk cikin mutum 1000, a cire ɗaya, a zuba 999 a cikinta. Wasan aikin farko kenan, ya wuce wasa. Ana zubawa sai Allah ya ce da ita halim talati, yawma naqulu li jahannama halim talati. Allah zai ce kin cika? Ce Allah hal min mazid, akwai ƙari, ina da wuri ina nema a ban ma yan bid'a da mushrikai, miƙo mun su marasa tauhidi. Haka za a zuba, saboda mai tauhidi ba zai shiga wuta, in ya shiga ma sha zai fita. An fahimci wannan? To shine za a yi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai Allah ta'ala ya sa kafarsa kuma kafafuwansa duka dama ne a samanta, sai ta ce kat kat kat, te rantsuwa da Allah ta ce ta cika, yanzu ba wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai roki a bashi umarni, za mu zo a shafa, zai shiga gidan wuta sai ya fitar da duk wanda ke da imani daidai da ƙwayan komayya. Shi yasa kaga muna son shi a nan, muna bin shi, muna ƙaunan shi, ko muna roƙon mu mutu a bisa hidiman sunnansa insha Allah. To kuna ji ko jama'a?
Idan aka danganta azaban kabari da kwanciyar kabari da abin da zai biyo baya na tsoratarwa, malam ya ce wannan yana da tsanani in aka haɗa su, bai daidai da kwanciyar kabari ba. Malam ya ce wallahu alam, Allah shine mafi sani. Wa hadithu azabil qabri mutawatiratun, hadisan da suka zo suna magana game da azaban kabari sun fi ƙarfin a ƙaryata su. An gane? An ce mutawatiri shine wanda mafi karanci mutane 40 da ba a shakka a kansu da nagartansu suka ruwaito shi, to har zuwa sama. In ka duba masalahul hadith zaka ga wannan. To sai gaba ta gama ya ce wa nu'minu bil ba'th wan nushur. To kun ji wani aikin. Wa nu'min, kuma mun yadda, mun sakankance mu ahli sunna, bil ba'thi wan nushur, da dawo mahalittu da ransu da kuma tayar da su. Za a dawo kowa da ran shi, sannan kuma a tada shi. Shine faɗin Allah ta'ala, fa inna ma hiya zajratun wahida, sai mene? Fa idahum bisahira. Busa ɗaya za a yi, girgiza ɗaya ne, kowa zai taso. Farkon wanda zai fara tashi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ce na gode ma Allah, ni ne farkon wanda ƙasa ta fara darewa da shi ya fito. Wasu malaman suka ce daga nan bayan sai na Abubakar da Umar sai ahlul baqi, duk wanda ke makabartan baqi, musamman sahabbai, kawai sai su dago a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa makabartan baqi yana da falaloli da darajoji masu yawa. Akwai athar da ke nuna duk wanda ke baqiya a ciki za a juye shi a aljanna. Kila ma wannan Alaji ɗan tata ya karanta ya ce a kai shi Madina ko? To Allah ya sa ya maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yayi ƙoƙari yayi ma addini hidima. Allah ya saka mishi da alkhairi ya kuma ji kansa da rahama, da shi da Alhaji Ahmadu Cancangi ko? Allah ya ji Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya sa aljanna ce makoman shi, Allah ya masa albarka, ya sakanka masa da mafi alkhairi abin da yake sakanka mutanen kirki da shi. Gamji dan ƙwarai kenan. So don haka mali ce mun imani da sanya man busa ma mutane rai da taso da su daga aburburansu da tattara su. Qala azza wa jalla, Allah mai girma da buwa ya ce wa nufikha fi sur, kuma za mu yi busa, muka yi busa a cikin ƙaho. Fa idahum min al ajdathi, sai ga su min al ajdathi, daga kaburburansu, ila rabbihim yansilun, zuwa ga ubangijinsu suna ta gudu. Shine fala tasma'u illa hamsa. Magana ba ka iya ma abokinka, sai dai ka rinka jin karan cikin mutum yana fofoti hup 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 hup, yadda kake jin karan cikin doki ɗin nan in ya koshi yana takawa, to haka za ka ta jin gudun mutane a filin alkiyama. Kuma kowa na gudu bai san da za shi ba, sai Allah ya turo hayaki. Fartaqu yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Hayaki zai ta kora mutane zuwa maidanil mahshar, filin da za a yi tashin kiyama, sai a je a tattara. Ya Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Qalu, sai kafirai sai ya wailana, bane ya tabbata a gare mu, man ba'athana, wa ya tashe su? Bane ya tabbata a gare su ko? Yawwa, wa ya tashe su min marqadina, daga baccin su? Hadha ma wa'ada Rahman. Kaga rashin rabo. Suka ce wannan shine abin da Allah ya yi alkawari. To kun san ya alkawari ko ba ku yi sunna ba? Kun san da wannan ba ku yi musulunci ba? Wa sadaqal mursalun, gashi yau mun ga gaskiyar manzanni kiri da muzu. Shi yasa kana malami kar ka damu kai ta faɗa ana ƙaryata. In dai ka san gaskiya kake faɗi da karantarwa, yi ta karantarwanka, yi ta abin da Allah yake so, kar ka damu. Wanda zai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa ba kai dai yi abin da Allah yake so. Akwai ran da za su ce wa sadaqal mursalun. Eh, sai sun faɗa, wallahi sai sun faɗa, ko sun ki ko sun so. Duk wanda bai bi Allah ba to sai ya ce an gaya mai gaskiya bai yi ba. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ko ba haka suka ce ba? In kanat illa sayha, bai kasance ba face tsawa ne guda ɗaya Allah yi, wahida guda ɗaya tilo. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun, Allah ce sai ga su gaba ɗayan su sun hallara. Busa ne ɗaya kowa ya taho. Allah ka sa mu je da sa'a. Wa ani bin Abbas, an karbo daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce qama fina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khatiban bi mau'iza. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qama fina, wata rana ya tsayu a cikin mu, khatiban, yana mai mana khutuba, bi mau'izatin, da wani irin wa'azi mai girgiza zukata. Faqala, sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum Ina tabbatar muku ku ɗin nan tuhsharun, za a tashe ku a tattara ku ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Kuma a wannan ranar za ku tashi ne hufatan, babu tufafi, huntaye, ba takalma a kafanku, uratan, tsirara, ba tufafi, gurlan, kaciyan ma da aka yi muku ta koma loba. To amma wai kaga wannan, waye faɗi wannan maganan? Waye wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama sai a cewa akwai wani shehun waliyin ɗariƙan sufaye wai da zai zo da aljihu 70,000 ya zuba mutane. Wani ma cewa in Allah ya isa ya sa shi a wutan ya ga yadda za a ƙare, sai ya fasa wutan an fita. Ai Allah ya san ya sa shi a wuta asara zai yi, shi yasa shi ba isa a sa shi wuta ba. Sai ga bai sallan juma'a, bai kaza, bai kaza, sai a ce ai shi shehu ne. In aka tabata ko wani halakakken shi ma sai a ce shehu ya roƙa mishi. Shehu, shehu, ba za a ce ka ce Allah ya Allah, sai a ce shehu. Za ka yi aiki Allah ce shehu. In aka yana ce gausi. Wallahi tallahi ko annabi ka mutu kana kira ba zai amfane ka ba. Eh, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Shine gaskiyar magana. Malam, duk wanda ya hana ka sunna ya cuce ka, wallahi ya halaka ka. Da haka ku kyala wannan mafarkin, ku bi wahayi. Nan dai annabi ke magana, bayan izala ba. Ko maganar izala ne wannan? Maganar Malam Balalau ne? Wani Malam Alhassan Sa'id ne? Ha? Malam Giro ne? Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir ne? Ba su ba. Wane ne? Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za a tashi babu. Duk wanda ya ci karo da magana annabi, barin masa maganarsa ake. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ta ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yanda muka ƙage halitta da farko haka za mu mai da ita. Wa'adan alaina, Allah ta'ala ya ce wannan alkawari ne da muka ɗauka. Inna kunna fa'ilin, lallai mu mun kasance masu aikata haka, ba kuma wanda ya sai ce ba haka za a yi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan, sannan sai ce ala, Allahu akbar, ala, ku saurara, shine attention, ku ba da hankalin ku wuri ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ji Umar Shehu Zaria ba. Wa inna awwalal khala'iqi, lallai halitta na farko, bi ma'ana mutum na farko, yuksa yawmal qiyama, wanda za a sa masa tufafi farko ran alkiyama bayan an tashi ba takalmi ba tufafi ba loba, mutum na farko da za a sa ma tufafi Ibrahimu alaihi salam, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Ala, ku ƙara natsuwa ku ji, dan maganan ba ta wasa ba ne, kar ku je ma Allah da kuskure. Wa innahu, lallai yanda al'amarin yake a ranar alkiyama shine sayuja'u bi rijalin, za a zo da wasu mazaje, min ummati, a cikin al'umma na, fa yu'khadhu bihim dhata shimal, sai a ɗibe su a yi hagu da su wuta kawai za su wuce, saboda ba su bi ni ba, ba su kuma yi imani da ranar alkiyama. Fa aqulu, sai ni annabi sallallahu alaihi wasallam ga an karkata su za a yi wuta da su, sai in daga murya in ce ya rabbi ashabi. Allahu akbar. Da Allah ku ji rahama. Mu yanzu mutum na samu, Malam Yunus, Abuja ma yake koma, shiru za ka ji. Eh? In ma yana kusa da kai sai sa ma layin gidansa gate da kwado da mai gadi da bindiga da bakin kare. Ƙarya nake? Ƙarya ne? A to me kuke mun dariya in ba rainin sense ba? Gaskiya ne. Haka annabi sallallahu ya rabbi ashabi, ku ji mutane na ya Allah, sahabbai na wanda na rayu da su ya Allah, muta ashabi bi ma'ana ummati, al'ummata ya Allah, ya laga za su yi wuta. Fa yuqalu, sai a ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san me suka yi ba ne bayan ka. Kaga ya nuna bai san gaibu ba. Kun ga ya nuna mutuwa tana riskan shi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kuna gane aqidan da kyau ko? Yawwa, saboda wannan ibadan zuci ne, ba bukatan aikin ka. Duk har yanzu ba ku ji an ce inda ake tsarki a cikin littafin ba, kuma har mu gama ba za ku ji ba. Magana ce ta zuci, zuciyarka ake so ta gyaru. Dan in ba ka da wannan, duk waɗancan ayyukan na gabbai shirme ne, ba za su yi amfani ba. Ita aƙida ita ce mafarin duk alkhairi, kuma in ta samu gabban za su biyo baya, ko sun ƙi ko sun so. Sai a ce baka san me suka yi ba a bayanka, sun yi bid'a, Sun aje sunnanka sun ɗauki bid'a, sun aje tauhidi sun ɗauki shirka. Fa aqulu, sai ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kama qala al-abdu salih, kaman yanda bawan Allah nagari ya faɗa. Wane ne shi? Annabi Isa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Ya Allah, ka kasance kai ne mai shaida. Kaga ya ga yanzu ya tambaya ce bai san da abin da suka yi ba, sai tsarkake kanshi. Dama ce aka alaikum anfusakum, in ka ja mutum ba zai shiga ba, kai sai ka bi shi inda yake, sai ka bar shi. Shine wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance mai shaida a cikin su a yayin da matuƙar da na dawwama a cikin su ina nan. Sanda nake ciki na san halin su, sanda nake raye na san me suke yi, na ɗauka mutanen kirki ne. Falamma tawaffaitani, amma daga bayan da ka ɗauki rayuwata, kaga dai ya tab nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma mutum ya zo shimfiɗa kyalle cewa annabi ya zo wurin, ka dai ga aljani, ka ga aljani ba dai annabi ba. Falamma tawaffaitani, ina ma'anan tawaffaitani? In ka ba da fassara ka gaya mana waye magabacinka. Duk sahabbai dai sun fassara wannan da mutuwa ne. Allah ma ce afa in mitta fahumul khalidun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila. Haka Allah ya faɗa. To ya zaka yi da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan? Jama'a, ku riƙe aƙida, ku yi da gaske, ku yi da gaske. Kuma kun ga yadda ake gobaran tauhidi ko? Ka ga mutum kamar mai hankali mala, amma sai ka ji kawai yana sakin layi, yana fargan daji. Ga abu a fili Allah ya faɗa, amma mutum ya kasa ganewa da yake shirya rabo ne. Allah ka shiryar da mu. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, bayan ka karɓi rayuwa na, ya Allah, kai ne mai tsaro a kansu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai ne mai shaida akan komai. Don haka na bar su ayyan da kaga dama da su. In tu'adhibuhum, matakar kai musu azaba, fa innahum ibaduka, lallai su bayinka ne, ba wanda ya sai tambaye ka dalili. Wa in taghfir lahum, idan ko ka gafarta musu, fa innaka antal aziz, lallai kai mabuwayi ne, in ka zartas ba wanda zai daga zartaswan, alhakim, amma mun san baka komai sai da hikima. Ka duba ka gafa abin da suka yi, amma annabi na fatan Allah ya musu rahama. Shi yasa ma muke karanta wannan saboda a gane abi Allah. Ai karatun littafin saboda a gane shari'a ne, ko ba haka ba ne shanono? Eh, ba muna yi ne dan bakanta ma wani ba ko dan dunguza ma wani, a'a, saboda a gane gaskiya ne a bita. In ka ga inda mu kake ga kuskure muke, to faɗa mana, mu kuma Allah da in mun gamsu kuskure ne za mu dawo mu ɗauki abin da ka faɗa. Kai ma kuma idan ka gamsu abin da muka faɗa shine gaskiya, to ka ji tsoron Allah mana ka zo ka bi Allah. Ba wani aibi a cikin ka fahimci kuskure ka dawo ka ɗauki gaskiya. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya ce ba shi mun wahala ni ja da baya na gyara kuskure, ba shi min wahala. In kun gani ku hiɗi min, ce in kun gaba daidai ba ku gaya min, ni bai ban wahala in zo in ce gashi. Wani ya ce ka yi rubutu mun ga kuskuren na hau guda 8. Ya ce shin taho kaga yan keke da keke marasa tarbiyya kenan. Ya mun ga kuskuren na hau guda 8. Kun san tambayin da Malam Bakar Gumi ya fara masa? Sai ce shin ana gane ma'anan ko ma'anan ya lalace? Ka ce ana ganewa sai dai akwai kuskure. Ce to ku tai ku gyara kuskuren, ba komai, ba ma sai ya gani ba. Shi dai fatan shi a gane, to an gane. Kai kuma dan tagwale sai ka je ka karata ta matse maka can. An fahimta? Yawa, ba wai ana sukan ilimin ba ne, a'a, a yi da gaske, amma a yi ilimi da tawadi'u da tsoron Allah. An fahimci maganan ko? Yawa, dole sai an san larabci ake gane shari'a, ake sanin me Allah yake so. A dage kuma a yi da gaske, amma a yi don Allah, ba don nuna iyawa da cin mutunci ba. Malamin da kake ganin nan da dattijo yana kurakuran da kai kake sukan shi, wannan kurakuran abin da yasa ya tsaya bai gyara su ba, ko yadda uwarka da ubanka yake yi, shi yasa lokaci ya kure mai. Haka ne ko ba haka bane? Lokacin da ka taso kake koyan, su suke shan bugu, ana kona musu masallaci, a raba aurensu, a ɗaure su a kotu. Duk shine abin da ya hana basi wannan abin da kai kake yi yanzu ba. Don haka ashe kai ka samu darajar ne sakamakon guminsu da wahalansu, wasu ma jinanansu, sannan kai ka kai inda ka kai. Manzo Allah sallallahu alaihi ce bai tare da mu duk wanda baya girmama na gaba da shi. Da haka ya koyan uwana ɗaliban ilimi, tunda ku a gaba ku ji da wannan kuskure ne mai girma. A baya alhamdulillah inda ana karatu ana ganewa, Sai an zo masallaci, ai liman tsoho ne, ya kamata a canza shi. To gidanku zai koma ya zauna? A nan rayuwar shi ta ƙare. Me ya kamata ku yi? Ku yi masa albashi mai tsoka, ku ƙarfafe shi, ku sa masa na'ibi mai hankali, kuma kar na'ibin ya shiga sai ya ce ya shiga. An gane? Ce to ya ce lalin, kai ma da maman kararin take cewa, shi ya gyara ladin ta koma. Da ka dadun ɗin kai ma gaba wani zai gyara. Ku yi haƙuri da dattawa da kuke gani, su rahama ne a cikinku, kuma ku rinka sauraron su in sun magana. Akwai karatun da ba a gane shi sai an makara. To in su suka gane suka baka, sai ka riƙe don kai kar ka samu matsala. An gane? Yawwa, ku girmama su, ku mutunta su. Mun yadda Allah yana yin baiwa ta ilimi yanzu, matasa da ƙananan shekaru Allah yakan tara musu ilimi mai tarin yawa. Wannan Allah ka ƙara mana irinsu, amma fa masu tarbiyya, ba marasa tarbiyya ba, ba masu rusawa ba, masu ginawa. Sau da haka aje a hankali, duk abin da kaga kama wani dattijo ka rubuta, an kai tsawon rai za a yi maka shi. Ka rubuta ka aji, duk abin da ka yi in kai tsawon rai za a yi ma, sannan za ka ji inda daɗi ko ba daɗi. Allah ya ba mu ikon yi abin da ya kamata. Shi karatu da tarbiyya shine karatu. Ina ne jama'a? Ala ko fa yuqalu li, sai a ce da ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahum lam yazalu murtaddina ala mene aqabihim, ko basu gushe ba suna komawa, suna masu komawa akan dugadugansu, ai ma'ana kafirci da bid'a. Menene? Munzu ma faraktuhum, tun daga lokacin da ka bar su. Wa fi riwayatin, a wata riwayan kuma cewa aka yi fa yuqalu, sai a ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka yi a bayan ka ba, ƙyale su kawai. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayan Imam al-Bukhari ce sai ce fasuhqan fasuhqan fasuhqan, a tafi da su, a tafi da su, a tafi da su. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Gaba ta gaba, wa nu'minu bima waqa'a fi dhalika al-yawm. Mu ahli sunna muna imani da duk abin da zai faru a wannan rana ta alkiyama, min kama daga tatayur suhuf, watso takardu da za a yi na ayyuka, fa amma man utiya kitabahu kenan, wa min waznil a'mal, da kuma auna ayyuka, faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To mun yadda za a auna ayyuka, Allah ka sa namun ayyukan su nauyi da lada. Wa minan nadhri ila wajhi Allah azza wa jalla, Allahu akbar. Sannan mun imani za a ga fuskan Allah ranar alkiyama. Ganin Allah ai yafi komai daɗi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wujuhun, wasu fuskoki a ranar alkiyama, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, nadiratun, masu haske ne su, ila rabbiha, dangane da ubangijinsu kuwa, nadira, za su ga Allah, suna masu dubi zuwa ga Ubangiji. Wa fil hadith, haka ne zuwa cikin sai hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma innakum satarawna rabbakum. Allahu akbar. Ku tsaya ku ji, lallai ku ɗin nan fa mu'minai in kun yi imani, wallahi da sannu za ku ga Ubangijinku. Kama tarawna hadha, kamar yadda kuke ganin wannan, sai ya nuna wata. La tudammuna fi ru'yatihi, ba kwa turereniya wurin ganin wata. In wata ta fito kowa na gani, ba wani bai tura wani kafin ya ce matsa ka kare mu, haka kowa zai ga Allah. Fa in istata'tum, idan har kun samu iko, Allah tuglabu ala salatin qabla tulu'i shamsi, idan kun samu iko kada a rinjaye ku gabarin sallah kafin rana ta fito, qabla an tuglabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. In kun sami iko kada a rinjaye ku na yin sallah gabanin fitowar rana da faduwar ta, to ku yi haka, bi ma'ana ku tsai da sallah, ku yi abin da Allah yake so kafin zuwa alkiyama. Thumma qala, sai annabi sallallahu alaihi ya ƙara da faɗin Allah ta'ala yake cewa wa sabbih bihamdi rabbik, kuma ka yi godiya da tsarkakewa da godiya da sunan da Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, gabanin fitowar rana, wa qabla ghurubiha, da gabanin faduwanta. Azkaru sabahi wal masa kenan, ko sallan asubahi da la'asar.
Wa qala Allahu azza wa jalla, sannan Allah mai girma da buwa ya ƙara cewa, wa nad'u al-mawazin al-qista, kuma za mu sanya ma'auni na adalci, li yawmil qiyamati, a ranar alqiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowace rai ba da ɗai na abin da ta yi za ta gani. Shine a wani wuri ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran mene yarahu. Wa qala Allah azza wa jal, haka Allah mai girma da buwa ya ƙara cewa, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, ya Allah ka sa muna cikin su. Fa yaqulu, sai ya rinka cewa, ha umqra'u kitabiya, ku karɓa ku karanta littafina. Fa inni, ina mai tabbatar da cewa, fa inni zanantu, ina mai tabbatar da cewa, nan ba shakka ba ne, tabbatarwa ne. Idan zanna ta zo da inna ko anna, yana ɗaukan tabbatarwa ne ba shakka ba. Anni mulaqin hisabiya, lalle ni mai haɗuwa ne da sakamako na, bi ma'ana abin zai yi kyau, za a samu sakamako mai kyau. Allah ka sa mu dace. Sai malai ce wa qala ta'ala, haka nan Allah maɗaukaki ya ce, fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma kun ga wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na hagu, fa yaqulu, sai rinka cewa, ya laita ne, kai can shi, lam uta kitabiya, ina ma da ba a bashi littafinsa ba saboda tashin hankali. Wa lam adri ma hisabiya, gashi kuma bai san menene hisabinsa na makoma an gama ba. Ya laita ha kanat alqadiya, ina ma da bata kasance mai halakarwa ba wannan alkiyama din. To sai gaba ta gaba mai girma, ita ce ceto. Mala ce wa nu'minu bi shafa'ati fi ahli al-kaba'ir, mun yi imani cewa akwai ceto ga wanda suka mutu suna aikata kabira, kamar mutumin da ke shan giya, ko yake zina, ko yake sata, ko yake saba ma iyaye, wanda suna daga cikin kaba'ir, ko yake tauye mudu da duk makamantan dai nau'ukan saɓon da ake kiransu da kabira. To duk wanda ya mutu yana wannan, ana cetonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ceto, sannan wani shi ma yana ceto. Allah ka sa mu ne wanda za mu ceta, ba wanda za a cece su ba. In ceto za a yi, Allah ka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai cece mu, ba wani ba. Fa an Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik, yan uwa, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ina da ceto na wani musamman da zan yi ga masu aikata kabira a cikin al'umma na. To amma wani zai ce, a to tunda haka ne kawai ai bari mu miƙe kafa, ko ai annabi zai cece mu, ba ma shirka kuma mun ce la ilaha illallah. Ka taɓa sa hannunka a murhun waina yayi minti 10? Ka gwada ko minti 2 yayi, abin da ka ji ka ninka so 70,000 shine halin da zaka fara shiga kafin annabin ya zo. Da daɗi? Babu. Malam Yusuf, hankali zai ɗauka? Zai ɗauka ba. Ai mu roƙon da muke ma Allah ya sa mu cikin la yasma'una hasisaha. Motsin wuta ma Allah kar ka sa mu ji, mun haƙura ya Allah. Allah ka yafe mana. Wa anhu, haka nan har wayo an karɓo daga gare shi, wane? Anas dan Malik. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, zai fita daga wuta wane? Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, amma kar ku manta da sharuɗanta guda bakwai. Wa fi qalbihi, kuma ya kasance a cikin zuciyarsa an taras waznu sha'iratin min khairin, akwai daidai da nauyin hatsi guda ɗaya na sha'ir, ƙwara ɗaya, daidai da ƙwayan sha'ir yana nan kamar alkama. Wa yakhruju minan nar, haka nan zai fita daga wuta. Wane ne shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace man, duk mutumin da mace ko namiji, qala la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Kun ga sharadin da sai akwai la ilaha illallah, sai da aqida ya zamto akwai la ilaha illallah. Fi qalbihi waznu burratin min khairin, sannan a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayan alkama na alkhairi, ma'ana ya taɓa wani abu na alkhairi. Ashe kaga aljanna dai ba gidan ragwage ba ne. Wa yakhruju minan nar, haka nan karo na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fita daga wuta man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, wa fi qalbihi waznu dhurratin min khairin, ya kasance a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayan komayya, shine kuke ce ma atom ko, na alkhairi.
Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Malai ce wani Abi Musa al-Ash'ari, an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, dan Allah ku ji wani tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi a cikin wannan hadisin, wanda ke wajabta kaunan shi da tsayuwa akan sunnan shi da taimakon sunnansa. Yace khuyyirtu baina shafa'ati wa baina an yudkhila nisfa ummati aljanna. Allah ta'ala ya bani zabi baina shafa'a, ko dai a bani ceto in je in fito da jama'a daga wuta, ko in daga darajar wasu ma 'yan aljannan ne zuwa ga aljanna mafi ɗaukaka. An ban daman in yi yanda na so a wurin ceto. Wa baina an yudkhila nisfa ummati aljanna, ko kuma ba ceto za a ban ba, in zaɓi ɗaya a ce rabin al'umma na su shiga gidan aljanna, amma ba zan yi ceto ba. Ai ka gane wanda ya fi faɗi ko? Fakhtartu shafa'a, sai na zaɓi ceto, saboda yana da tausayi, zai iya kwashe kowa, amma in rabi ne akwai wanda ba za su ba. Ya ce sai na zaɓi ceto. Kamar mai tambaya ce za mu so mu ji me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zaɓan mana ceto? Ya ce li annaha a'ammu wa akfa. A'ammu dan ita tafi gamewa, zan je ko ina in ɗibo, wa akfa kuma tafi wadatarwa, saboda in na ce a fita an fita, a tsira an tsira da izinin Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tarawna halil muttaqin, amma wai da na ce muku zan ceton nan, ku sahabbai da kuna tsammanin ceto na masu tsoron Allah kaɗai zan ceta? Ya ce la, a'a, ceto na bai tsaya akan muminai kaɗai ba, walakin naha, sai dai wannan ceto da kuka ji zan yi, lil mudhnibina, zan yi ta ne ga waɗanda suke aikata zunubi, lil mudhnibina al khati'in, masu aikata zunubi suna kuskure, al mutalawwithin, waɗanda suka ƙazanta, suka ƙazantu wurin saɓon Allah. Kasa akwai mutumin da la marhaban bihi, haɗa fuska da shi baka sanyi, da ka gan shi kaga fasiki, minti 2, ni kuma nan fa minti 4 ne. Allah shirye kawai wai ce kai ya sa kamun gibi. Na so mu je kan maganan sirati to amma ba komai, qadarullah wa ma sha'a fa'ala. Ya ce minti 2 ya rage. Da haka mun fahimci hadisin ko ceto ne ga masu zunubai da kurakurai da kuma wanda suka kazantu da zunubi asalin wato na saɓan Allah. Muna roƙo Allah ta'ala ya sa mu cikin ceton manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mana alfarman da mu ma za mu ceci wasu a ranar alkiyama. Muna ta'aziyya da addu'a ga mutane guda biyu. Na farko shine Chief Judge of the Federation, former Chief Judge ko Malam Ibrahim, wanda Allah ta'ala ya masa rasuwa a kwanakin baya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa jinya ya zama kafara, ayyukansa na ƙwarai da yi Allah ta'ala ya sa su amfane shi duniya da lahira. Kurakurai in sun yi sun gudana Allah ya yafe mishi, Allah ya sa aljanna ce makoma a gare shi. Na biyu akwai kanin mahaifin Malam Kabiru wanda aka kwantar da shi asibiti, darasinmu na baya shi yasa baya nan, yanzu yake gaya mun kuma Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen rayuwar mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين.
رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.